من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka a ƙofar gidan ɗaya daga cikin iyayenmu, Honorable Councillor. Mun haɗu ba don komai ba don gabatar da walima ta ɗaurin aure wanda aka riga ɗaura. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a ciki. Da farko muna godiya ga ɗan uwa babban malami da na zo na tarar yana ta fafatawa, wanda tsakani da Allah ni dai na ji duk abin da ya faɗa. Tsakani har ga Allah, duk abin da ya faɗa na ji, musamman ɓangaren ayoyin Alƙur'anin nan da hadisai ina jin su, sai dai ba duka ba ne na fahimta, amma dai duk abin da ya faɗa na ji gaskiya. Malam ya yi ƙoƙari, ko da baka jin yaren da ya yi karatu da shi, wallahi za ka fahimci ya yi ƙoƙari yadda yake kawo ayoyin Alƙur'ani yake dire su, da yadda yake kawo hadisai yake dire su. Tsakani da Allah ya yi ƙoƙari. Sai dai ni ban san sunan malamin ba, kuma ina so in mai addu'a. Malam Ibrahim, Allah ya saka da gidan aljanna, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Gaskiya malam ya yi ƙoƙari matuƙar gaske, Allah ya saka da alkhairi. Wannan fili ya haɗu tare da ya haɗa manya-manyan mutane a wannan guri. Na yi farin cikin zuwa na gurin gaskiya, da kuma yadda a bani damar tsayawa a wannan gurin. Ina zuwa na har na nemi guri na zauna, sai a ce min ai zaki ma da kanshi yana zaune a wannan filin. Wannan yasa na ɗan koma daga baya na je na kai gaisuwa. To zaki, muna godiya, Allah ya ƙara albarka kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Akwai ƙarfafawa matuƙar gaske duk lokacin da za a yi taro irin wannan na addini, a ce ku ga shugabanku a gurin ko kuma yana zaune yana tare da ku. Wannan yana ƙara ƙarfin gwiwa, kuma yana sa duk waɗanda suke mabiya su ma su zama suna nan dukkan inda ake yada alkhairi. Wannan ya nuna gaskiyar magana ana jagoranci mai kyau. Muna roƙon Allah ya ƙara mazaki lafiya, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya ƙara tsawon kwana. Sannan na zo na tare da babban malami na, Malam Yusuf Tahir, a chief imam na Masjidu Faife, da yake wato ainihin shi ma na same shi zaune a wannan gurin, duk da ya dawo daga ga tafiya kuma ya amsa wannan gayyata. To dukkaninsu dai muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi. A alaramma babu lokaci, saboda shi malam da ya karatu tsakanin Allah ya mamaye komai. In ka ji karatun zaka ji gaba ɗaya ya fi shiga duk inda ya kamata ya shiga. Ga kuma alaramma da ya samu, alaramma wato shi ma mai zafi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To jama'a, aure ba shi ba ne matsala a yau. Ana aure, kowa ma yana aure. A yau an wayi gari wato ainihin mutane da ma waɗanda ba su ba suna yin aure. To matsalar aure ba ita nake so in tattauna ba a 'yan mintunan da nake so in yi magana. Na farko dai, da yawan mutane suna yin aure amma ba a iya riƙe auren, ko auren baya tsayawa. Na biyu, wannan ma ba shine abin da nake son magana a kai ba.
Da yawa mutane sukan yi aure ne don biyan buƙatar su ba tare da tunanin me zai biyo bayan auren ba. Mutane ba su da ajandar abin da yake biyo baya na aure, wanda wannan abin da yake biyo bayan aure alama ne ko kuma dole ne ana sa rai, ana zaton in an ɗaura aure ko an yi aure, to ana sa ran a samu zuri'a, a samu family a ƙarƙashin wannan auren. To da yawa yau mutane ba su da tunani akan family ɗin, bi ma'ana 'ya'yan da za su zo ƙarƙashinsu. Wani addu'a kake yi game da 'ya'yan da za ka haifa? Da yawa kalan matar da za ka aura yana nuni zuwa ga kalar 'ya'yan da za ka haifa, kamar yadda ke ma kalar mijinki shine irin 'ya'yan da za ki haifa. Idan ka auri mata mutuniyar kirki, za ka haifi 'ya'ya na ƙwarai, mutanen kirki. Idan kin auri namiji mutumin kirki mai tarbiyya, za ki haifi 'ya'ya mutanen kirki masu tarbiyya. Amma alƙawari ne, idan ka auri mata ta banza wacce ba mutuniyar kirki ba, to irin 'ya'yan da za ta fitar maka kenan. Kamar yadda kai ma idan ka auri namiji, idan ka auri mace, idan ta auri namiji wanda ba mutumin kirki ba, to irin 'ya'yan da zai samu, za ta samu kenan kalar wannan mijin. Shi yasa wanda yake so ya ga wani irin ɗa zai haifa, sai ya kalli wace irin mata ya aura. Matar da ke so ta gane wani irin ɗa za ta haifa, sai ta kalli wani irin miji ta aura. Shi zai ba ta photocopy ɗin wato ainihin 'ya'yan da za ta haifa ko 'ya'yan da zai haifa ƙarƙashin wannan auren. Da yawa yau muna mantawa da haƙƙin 'ya'ya. Da yawa in za a yi wa'azi ko za a yi karantarwa, ana karantar da mutane abin da ya shafi 'ya'ya, a karantar da su haƙƙin iyaye, su musu biyayya, su musu ɗa'a, su bi duk umarnin da suka umarce su matuƙar bai saba wa Allah ba. Amma akwai ƙarancin tunatar da iyaye haƙƙin 'ya'yansu a kansu, wanda wannan haƙƙin 'ya'yan zai iya kai su wuta ko da su suna ganin sun tsira. Da yawa zaka ga wani uban yana yin sallah, yana yin azumi, yana yin duk abin da ake na addini, amma ɗansa baya yi. Wannan yana daga cikin abin mafi hatsari wanda yana taimakawa wato ainihin mutum ya samu matsala. Allah maɗaukakin sarki ya kira magidanta ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya kira ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku taron masu imani. Allah ka sa duk taron nan muna ciki. Allah ya ce, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsamar da kawunanku da na iyalanku daga wata irin wuta. Allah ya ce, wa quduhan nasu wal hijara, makamashin wannan wutar wanda ake hada wutar da shi, abubuwan da ake hada wutar ta kama ta riƙa ci, Allah ya ce annasu wal hijara, mutane ne da wato ainihin duwatsu. Allah maɗaukakin sarki ce, alaiha mala'ikatun, akan wannan wutar akwai wasu mala'iku, ghilazun shidadun, masu ƙarfi, masu tsanani, masu zafi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah a cikin dukkan umarnin da Allah ya ba su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata dukkan abin da Allah ya umarce su. To Allah ya umarce mu da mu tsamar da kawunan mu da na iyalanmu daga wuta. To ya zama wajibi iyaye su sani cewa sai sun ƙoƙarin tsamar da kansu sannan su tsamar da iyalansu. Magidanci sai ya yi ƙoƙari ya kawar da kanshi da dukkan wani aiki da zai iya kai shi ga wuta, sannan ya hana iyalinsa ya kuma hana 'ya'yansa. Abinda wannan aya take nufi shine, a matsayinka na mai gida, a matsayinka na uba, kamar yadda Malam ya gaya mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, babu yadda za a yi sallarka ta karɓu, sallarka ta inganta, har sai ta matanka da 'ya'yanka ta inganta. Ashe wajibi ne idan ka haifi ɗa, kai ƙoƙari ka tabbatar ka ɗora shi akan tarbiyya ta addinin da kai ma kake a kai. Idan bai yi addini ba, bai bauta wa Allah daidai ba, Naka Allah ba zai karɓa ba, da kai da shi Allah zai sa ku a wuta a ranar alkiyama. Domin kowane ɗa Allah yana tada shi a hannun iyayensa a matsayin ƙaramin yaro wanda bai san komai ba, ko ci bai san ya zai ci ba sai an nuna masa, sha bai san ya zai yi ba sai an nuna masa, haka karatun addini ba abin da ya sani sai an nuna masa, domin kowa haka yake tasowa bai san komai ba. Wannan nauyin yana hannun iyaye ne da ya zama wajibi su kula da shi. Shi sa Allah a wani guri ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقهم والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, ya kai mai gida ka umarci iyalanka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka tsaya ka doge ka daure ka yi haƙuri ka jure ka yi ta umartarsu da yin sallah ɗin nan. Allah ya ce la nas'aluka rizqan, bana tambayar ka arziki, abincin da za su ci, abin da za su sha, domin wani abin da ya hana ya tsaya ya koya wa 'ya'yansa sallah, ya koya musu karatun alkur'ani, ya koya musu ibada, neman abinci. Ina ka fito neman abinci, ina zai je neman abinci, kullun yana neman abinci bai da lokacin iyalinsa. Allah ya ce to wannan ciyarwan, wannan abincin a hannuna yake. In baka tsaya ka yi tarbiyyar yaranka ba, Allah zai barka da matsalar abinci, kuma har ka kare rayuwarka ba za ka iya gama da wannan matsalar ba. Amma ka tsaya ka tarbiyyantar da su, idan ka mutu baka bar musu komai na gado ba, ka bar musu karatun addini, ka bar musu musulunci, ka yi sa'ar zuwa duniya. Idan ka mutu suna daga cikin 'ya'ya nagartattu da za su yi maka addu'a. Ɗa duk girman da i, duk kuɗin da ya tara, duk abin da ya zama, in dai baka karantar da shi addini ba, ka yi asarar haihuwarsa. Domin annabi ya ce idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasi. Idan mutum ya mutu ya bar duniya, duk abin da yake yi ya yanke sai abubuwa guda uku. Annabi ya ce sadaqatun jariya, sadaka wacce take gudana. Ko ka mutu, in ka taɓa yin wata sadaka, ko ka gina rijiya, ko ka gina masallaci, ko ka gina islamiyya ana karatun Qur'ani, wannan sadakar duk lokacin da a shiga ai karatu ko ai sallah ko a ɗibi ruwan rijiya a sha ko famfo, to wannan ladan zai kai ko kana cikin kabari zai same ka. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ake amfani da shi. Ka tsaya ka yi karatu, ka karantar da al'umma, ka karantar da su alqur'ani, ka karantar da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karantar da su yadda za su bauta wa Allah. Wannan karantarwan, ko ka mutu, duk ɗalibin da ya karanta, in ya karanta abin da ya karanta masa, ko kana kabari sai ka samu ladan abin da ya karanta. Abu na uku, annabi ya ce awwaladun salihun, ko mutum ya mutu ya bar ɗa na ƙwarai, ɗa nagartacce, yad'u lahu, wanda zai riƙa yi masa addu'a. Idan ka mutu ka bar ɗa, in dai ba waladun salihun ba ne, to bai da amfani a gurinka. Annabi cewa i waladun salihun, ɗa na ƙwarai, ɗa nagartacce, yad'u lahu, wanda zai riƙa yi wa mahaifansa addu'a. Da haka ribar haihuwa, ka haifi ɗa na ƙwarai, mai yin sallah, mai yin azumi, mai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan yana daga cikin abin da muke so ku ankar. Wannan aure da aka ɗaura da waɗanda aka ɗaura a baya, ku sani cewa akwai shirin tarbiyyar yara a gabanku. Waɗannan yara Allah ya ba ku su ƙanana, ba su san komai ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa kullu mauludin, dukkan wani abin haihuwa, yuladu alal fitra, ana haihuwar shi ne akan hanya, akan tafarki na musulunci, tafarkin da Allah ya ce fitratallahi allati fatara nasa.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, sai ya ce fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Wata fitira ne, wani tafarki ne, wata hanya ce da Allah yake tayar da mutane, yake tayar da kowa a kanta. Wannan fitirar a kanta kowane ɗa Allah yake ba da shi a hannun iyayensa. Shi yasa idan ka kalli tsarin ɗan adam da kyau, ka kalle shi, kowane ɗan adam za ka ga musulunci ne ya dace da shi.
Sai dai kawai ka fahimci cewa ya canza ne. Shi yasa idan ka kalli duk abin da ba musulunci ba, sai ga kawai ana yi ne kawai dan an takura ma rayuwa, amma bai dace da jikinmu ba, bai dace da tsarin halittar mu ba. Shi yasa shaye-shaye bai dace da tsarin dan adam ba. Idan ya sha, sai ga ya fita hayyacinsa, ya koma kamar dabba. Wannan sai nuna ashe ba musulunci ba ne. Zaka ga zina bata dace da dan adam ba, saboda idan mutum ya zama mazinaci, sai ya zama kamar wani ɗan akuya ko wani bunsuru wanda su dama ba a tantancewa ga ɗan wane ga baban wane. An gane ko? To duk abin da ba musulunci ba, sai ga bai dace da musulmi ba, saboda a ƙa'ida akwai hanya da tsari da Allah yake halittar mutane a kai. Wannan tsarin shine musulunci. Kowane ɗa a haka Allah yake halittarsa, a musulmi, mumini, Ahlus sunna, a haka Allah yake halittar kowa. Sai Annabi ya ce fa abawahu, sai dai iyayensa, yuhawidanihi, su mayar da shi ba Yahude idan su Yahudawa ne, au yunasiranihi, ko su mayar da shi Krista idan su Kristoci ne, au yumajjisanihi, ko su mayar da shi pagan, mara addini, idan su pagan ne, ba su da addini. Ka sa akwai wanda bai zuwa coci, bai zuwa masallaci. To amma dai Allah yana ba da yaron ne a matsayin musulmi, ya danganta kuma da wanda ya zo a hannunsu ne, sai su mayar da shi irin al'adar da suke akan ta, ba ta musulunci ba. Amma dai Allah ya ba su yaro salin alin, lafiya lau, kowa haka yake zuwa. To don haka idan aka wayi gari wannan ɗan ya lalace, baya sallah, yana shaye-shaye, yana lalata, yana ɗauke-ɗauke, kai ne na farko wanda Allah zai fara tambaya a matsayinka na ubansa ko a matsayinki na uwarsa. Saboda lokacin da ya baki shi baya shaye-shaye, lokacin da ya baka shi baya ɗauke-ɗauke, da haka kai ka koya masa. Yanzu ƙananan yaro za ga yana zagi, ya iya ce ubanka ko ya ce uwaka ko ya ce shege. Duka na wannan nauyin yana kan iyaye ne, saboda Allah yana ba da yaran ɗanya-ɗanya a hannun iyayensu, ba san komai ba. Komai mu za mu koya musu. Shi yasa yaron kama in yana cin abinci da hagu, laifinki ne, laifinka ne. Akwai, idan ka kalli haƙƙi da tarbiyyar na iyayen, za ga sun kasu kamar gida biyu zuwa uku. Akwai gabar da akwai wasu 'yan shekaru daga haihuwar yara har zuwa ya kai shekara 7 zuwa 10, nan ana so ya samu uwa nagartacciya wacce ta san addini, ta san me take yi, wadda za ta koya ma ɗan me ya kamata ya yi, a me ya kamata ya taso. Idan ko da bai fara magana ba, ko da ko mama zai sha yana ƙarami ɗan wata 1 ko wata 2, idan za ta bashi maman, ta fara bashi ɓangaren dama kafin ta bashi hagu. Idan za ta bashi, ta ce bismillah, domin a lokacin shi bai iya cewa bismillah ba. Idan za ta kwantar da shi, ta kwantar da shi da ɓangaren dama, ko da zai juya ɓangaren hagu daga baya. Kaga wannan dole sai ka samu uwa mai tarbiyya. Kaga a wannan lokacin kuma ba uban ne zai wannan aikin ba, aikin uwan ne. Idan ya taso haka ya fara zama, ta fara kunna mai karatun Alkur'ani. Idan ya fara iya magana, ta fara koya mai bismillahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah. Yaro ya taso ya iya waɗannan kalmomin, ƙarami a age na ƙarama yana koyan magana. Wannan uwa ce za ta yi wannan aikin. Idan ya fara cin abinci, idan ta ɗauko hannunsa ta ɗora hannun dama, ya riƙa ci da hannun dama, ko ya sa hannun hagu ta bige, ya gane cewa babu kyau. Wannan duka aikin mata ne a daidai wannan shekarun. Idan ya fara tsayawa, ya fara kwaikwayon wasu abubuwa da take yi, to duk ta ɗau buta za ta yi alwala, sai ta ce to zo in yi miki alwala, ko zo in yi maka alwala, sai ki je ki yi sallah tare da yaron. Idan kuma ya kai shekara 10, to nan kuma haƙƙi ne akan uba ya riƙa ɗaukar shi suna fita masallaci. Idan ya ƙi yin sallah, daga nan ne sai a fara dukansa. To daga nan ne sai kuma shi uba ya fara wasu ayyuka, ya riƙa fita da shi masallaci yana koya mai. Amma da yawa fa za ka ga masallatanmu babu yara ƙanana. Wa ya ce muku ba a zuwa da yara? Za ka ga babu yara, sai manya su cika masallaci. Wani lokacin ma a riƙa kore yara ana cewa koma baya. Wa ya ce maka? Wa ya ce ana mai da yaro baya? Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ba da shi muke koyi ba? To Annabi ko yana kan mimbarinsa ma, mimbarin Juma'a da ya fi kowane mimbari, idan jikokinsa suka taho, Hassan da Usaini, tsayar da kuɗuba yake yi, ya je ya taro su, ya riƙe su, ya ci gaba da sallah, ya ci gaba da kuɗuba, ya rungume su a hannunsa. Wa ya ce maka yaro baya wasa a masallaci? Da ya je ya wasa a filin ƙwallo fa, da ya je ya wasa a gidan kallo fa.
Da ya je ya wasa a kasuwa fa, in yana zuwa yana wasa, wata ran ba zai yi wasan ba. Ku ƙyale yara su zo masallaci. Annabi ya yi sallah, Hassan ya zo ya hau gadon bayan shi, Annabi yana ruku'i, yana sujada, ya hau gadon bayan shi ya zauna. Annabi ya ki dagowa don kai ya yadda yaron. Ya ci gaba da yi wa Allah tasbihi, ya ci gaba da subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Annabi ya ci gaba da yi. Wani sahabi da ya ji an daɗe, an daɗe, an daɗe, sai ya dago kanshi, sai ya ga wai me ya zaunar da Annabi. Sai ya ga ashe wani yaro ne ya hau gadon bayan Annabi ya yi zaman shi. Annabi ya ƙyale yaron nan sai da ya gama, ya gangaro, ya sauko da kansa, sannan Annabi ya dago. Ba a korar yara masallaci. Yakan ɗauke su ya tafi da su, ya tsaya yana sallah a tsaye, yana rungume da yaro. Idan ya je zai yi ruku'i, sai ya ijiye shi. Idan ya ijiye yaron, lokaci ya yi ko?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون.
التكبير.
لهم مغفرة ورزق كريم.
A takbir. Shi aron ba ana cewa lokaci yayi, yana ƙaro ayoyi. Abubuwan suna da yawa, da yake akwai malamai da yawa ko jama'a, da haka za mu takaita insha Allah, Alaramma. Da haka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
ونحشره قال ربي.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
قال كذلك.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
التكبير. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.
Jazakallahu khairan. I was waiting desperately. I said, Brother Ahmed Nasir have come again. We want to prolong the Malam speech. Alhamdulillah, we all understand what the Malam have said. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to increase him more in knowledge. It's all about the upbringing of a child. So I know some of my friends say, "Ah, you don't understand Hausa now. What are you trying to say? Do you want to summarize what Malam have said?" It's all about the upbringing of our child. We should bring our child upbringing Islamically. You know, Islam is the way of life. Islam is not just, we should not practice Islam as something that should be practiced only within the four corners of the mosque. Islam is a way of life. Islam is a way of life. It's a total way of life. Islam is not restricted to the mosque alone. Islam should revolve around our life. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide us. At this junction, we are going to call on the last speaker, and this speaker is going to use English language, which is Malam Tahir, Malam Yusuf Tahir, Malam Usman Yusuf Tahir. They are all together. Assalamu alaikum, Malam. No. Aliyu, Ustaz Alarama Aliyu, please come and present.